Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 'ya'yan shi bakwai. Ko zaki iya lissafa musu?
Fatimatu, Ruqayyatu, Zainabu, Umma Kulsum, Abdullahi, Ibrahim, Alkasim.
A danna mana subscribe don samun aikin mu a kowane lokaci.
Kai baban tinkiya.
Allah sa mu ga Annabi Muhammadu. Allah sa mu ga Annabi Muhammadu. Kai! A'a. Allah sa mu.
Yallaɓai, sannu.
Yawa 'yan mata, daga ina zuwa ina?
Wallahi na je na karɓo wiwi ne, ka san kai kogo ne sai da hayaƙi.
In an so me kika ce?
Wiwi.
Wiwi. Kin je kin azo wiwi, kai kogo ne sai da hayaƙi. Baki da labarin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan abin mai giya ne? Ki sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu muskirin karmu wa kullu muskirin haramun, dukkan abin mai giya ne. Idan kika sha wiwi ta bugar da ke, kin sha giya. Idan kika sha sigari ta bugar da ke, kin sha giya. Idan kika sha taramol ta bugar da ke, kin sha giya. Idan kika sha, me ya sunanta kuke ce mata? Shisha, kin sha giya. Manzo Allah ne ce duk abin da ka sha ya bugar da kai, giya ka sha. A matsayin ki na ya mace, kamata ki je ki wa tubu ila Allah tawbatan nasuha, ki tuba, saboda wata ran aure zaki. Ki yanzu dan Allah ba abun kunya ba ne a ce kina shaye-shaye, kina shaye-shaye ba. Abun kunya ne. Wata ran fa miji zaki ya aure ki, ki zama uwa, ki haifi yaya. Dan Allah dan Annabi ina miki da nasiha, ki daina shaye-shaye. Shi dan sanda abokin kowa ne. Shi dan sanda da ke ganin shi mutum ne dan kirki na gari, amma an ce a rayuwa duk inda gaje akwai na gari, akwai na banza. Amma yana kyautata zaton yan sandan Najeriya gabaki ɗaya na kirki sun fi yawa. Dan Allah ki tuba, kin ji?
Na gode, yallaɓai. Ga ta ma, ka tafi da ita ka ƙona.
To shikenan, kin ga yanzu kai ba girman ki ba ne ba, wallahi ba matsala. Bismillah, ki tafi gida ko?
Yallaɓai, ina son magana da kai dan Allah. Na ce ko za ka iya aure na? Kawai nasiha da kai min cin ta ratsa ni.
Zan miki wata yar tambaya, idan kika amsa min tambayar insha Allah zan aure ki.
To.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴan shi bakwai, ko zaki iya lissafa musu?
Fatimatu, Ruqayyatu, Zainabu, Umma Kulsum, Abdullahi, Ibrahim, Alkasim.
Masha Allah, kin cinye wannan amsa. Saura amsa ta yaura tambaya ta biyu. Zaki iya faɗa min wata baiwa Allah ce Allah ya kira sunanta a cikin Alƙur'ani mai girma?
Maryamu ce, mahaifiyar Annabi Isa, alayhi salatu wassalam.
Masha Allah. Tambaya ta uku. Zaki iya faɗa min a wani wata ne aka saukar da Alƙur'ani?
A watan Ramadan ne.
Ki ce ke din ma shi malama ce. To yanzu shikenan, na ji na kama da ƙaunar ki, zan iya aure ki insha Allah. Amma yanzu ina so ki je gida ki sanar da iyayenki, ki ce kin yi aron gama da wani ɗan sanda ya kama da ƙaunar ki, ke ma kin kama da ƙaunarsa saboda ya miki wa'azi. Idan sun amince ya rinka zuwa gidan ku zance, walillahi alhamdu. In ba su amince ba, kar ki saki ki bijiro iyayenki, saboda fushin Allah yana daga cikin fushin iyaye. Kina ji na? Bismillah, sai ki karasa gida.
To yanzu babu abin da zaka nuna min shaida kana so na?
Zan iya baki salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in kika je gida ki salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bugu da ƙari zan baki abin da idan kika gan shi zaki ji kamar kin ganni. Yanzu ga wannan ko?
Rai da rayuwa.
To na gode.
Ke ce mace ta farko wacce na fara gani akan titi ta zo wucewa da cewa ni ma na kama da ƙaunata lokaci ɗaya. Shikenan ko? Yanzu ni na baki abin da zaki rinka kalla kina jin daɗi. Ni ma sai ki faɗa min kalaman da idan kika faɗa min zan rinka jin daɗi a kowane ɗan ƙanƙanin lokaci.
I love you. I kiss you. I miss you.
Wow, na ji daɗin wannan kalamai. Kar ki kashe min jiki. Kin gane? Kar ki sa in zama ruɗani a cikin gurin nan yanzu zan rikirkice. Bismillah, yanzu ki kama hanyar ki tafi. Kin san ina kan aiki ne. Yawwa, shi ɗan sanda aiki yake yi domin al'umma ba domin kansa ba. Bismillah.
To shikenan, na gode.
Zan zo gida insha Allah. Gaida yan uwan naki. Masha Allah. Alhamdulillah, da a ce ana samun irin wannan a rayuwa wanda za su ɗauki nasiha lokaci guda, ai za mu rage masu laifi a ƙasa. Shikenan, sai an jima.
Allah sa mu ga Annabi.
A duniya.
Na?
Kuturin bala'i. Har talauci ya fara saka ki ke kadai kina zama ki shiru, baki san wani wannan na kusa da ki ba.
Wallahi baby, ba a hayyaci na nake ba, gaba ɗaya zuciyata na tafi wani tunanin wani abu. Ni wallahi gida nake son shiga ma, baby.
Gida kina so ki je? Kin zo kin shanya na nan guri tun da zuba nake zaune da ke. Na bi wajen awa 10 da 78 na miki magana, har yanzu kin kiki feka wannan.
Yi haƙuri, gida nake son shiga.
An cinye hakurin, ba za a haƙuri ba. Tun da na miki magana kin shiru, kuma yanzu ki ce za ki tafi gida.
Shege kabila.
Kuturu ba.
Wannan wani irin rashin mutunci ne wannan?
Ni wallahi gida nake son shiga ma biyu.
Hey! Ruru ne kai. Ina kusa da ke, kin tafi wani tunani. Ni da iya tunani na dan ina kusa da ke ba za ki tafi wani tunani ba. Wallahi. Amma yanzu saboda ki raina mana da wayo na, kin kama wayan mu kin zane shi. Kin tafi tunani muna zaune ko? Kin tafi tunani muna zaune ko? Yeah. Subhanallahi. A'udhu billahi. La ilaha illallah. Wallahi ko ki tashi ko aljanu na su tashi. Ko ki tashi ki tafi na ko aljanu na su tashi. Kina tafiya kamar wani agwagwa mare ne agwagwa. Ye?
A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci.
Kai baban tunkiya.
Wallahi ba zan aure ka ba. Na tsane ka. Ba na son ka. Ba zan iya soyayya da kai kana neman mata kana shaye-shaye ba.
Yes. Ko shaye-shaye da nake yi, ai ina yi ne saboda ki, saboda tsananin soyayyarki. Kuma ki duba yadda nake son ki, ki duba yadda na damu da ki. Ko aiki na fi son a tura mu waje ɗaya.
Wallahi ba sabida sona kake yi ba, in sabida sona kake yi ba za ka je ka yi shaye-shaye ba. Na gaya maka ba na son ka, ba na ƙaunar ka.
Haba, calm down, babe. You know I love you too much. Dan Allah ki daina mun haka.
Ni kuma ba na son ka.
Ni kuma ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ba zan iya rabuwa da ke ba.
Kaga wanda nake so can, shi nake so, shi nake ƙauna, da shi nake son yin rayuwa.
Bidi ibini, my love, my zuciya, my honey, my daddy.
DJ? DJ? Yanzu ki rasa wanda zaki so sai wannan?
A haka nake son shi. A haka nake ƙaunarsa saboda Allah Ubangiji da ya halicce mu gabaki ɗaya abu ɗaya ya halicce mu.
Wannan matsiyacin? Eh? Are you Ado Princess?
Kar ka manta, a cikin Alƙur'ani mai girma akwai inda Allah mai girma yake cewa alam yakun nutfatan min maniyyin yumna summa kana alaqatan fa khalaqa fasawwa. Kaga da ni da kai da ita duk ta guri ɗaya Allah ya halicce mu.
Ni wallahi ji ma nake kamar ne wani abu.
Eh, ai to bismillah yake min aiko yake min.
Ni zaki mara?
Da me kake takama? Da albashinka kake takama? Ni ma ana biya na, zan iya inganta rayuwarsa da shi da kake kallon sa a wulakance.
Akan wannan?
Na mare ka.
Ka sani cewa ko ɗan daudu ne ya sa kakin soja, namiji yake koma, saboda a soja babu rago, babu ɗan daudu. Duk sojan da ka gan shi ya sa kaki, ya sa kaki ne ba don kansa ba, domin ya kishin ƙasarsa. Sojoji ne suke iya ba da rayuwarsu, suke shiga jeji, suke yaƙi, ana kai su suna ƙara shiga. Ba dole ba ne ba sai ta soka. Soyayya ba dole bace ba. Idan kai gaba za ka iya haɗuwa da wacce ta fita.
Na fahimta. Kina ƙaunarsa ba? Shikenan. Duk mai son ka, tabbas yana son farin cikinka. Duk wanda yake ƙaunar ka, tabbas yana ƙaunar farin cikinka. In dai wannan shi ne farin cikinki, na bar miki shi. Ni kuma na sadaukar da soyayyata akan farin cikinki. Allah ya bar ku tare. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Haka da ƙunci wanda ka so, ya ƙi ya so ka ya kama wani, kin zame mini ji da gani.
A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci.
Kai baban tunkiya.
Babun fara'idin sallati, babun farillan sallah, wa amma fara'idin sallati, amma kaga farillan sallah fa kamsa ta ashara 15 ne. Awwalaha na farko alwujudu samuwa wajibatullahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Kai Allah saba ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bai wa Allah dan tsaya mana, stop. Wallahi kawai gani na kin burge ni, kin yi daidai da tsarin wata macen da nake so. Shi yasa na ga ya kamata in tare kin faɗa miki abin da ke a zuciyata. Baiwa Allah, bari mu fito miki a mutum kwartukwar. Tunda ke kaza ce ni zakara ne. Ina nufin ni da ke mu haɗu mu je mu aure mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga sauri nake yi zan tafi, na yi latti.
Kin ga dan sunna yana son sunna, ko ba haka ba? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tausayin namijin da ya mutu ba shi da aure.
Abeg, Ka rabu da ni, tafiya zan yi.
Sauri kike, jirgi ma ya ci ubansa. Ko baki ji ba?
Dan Allah ka yi haƙuri, sauri nake yi.
Dan na ce ina son ki, zaki da miki wulaƙanta ni? Kin san me ya so kuwa? Da ka so wanda kake so, gwara ka so wanda yake son ka fa. San ki fa nake ba fi sabilillahi. Ba ki ga mun fara kama da ki ta idanuwa ba? Ke ban ma yarda da ke ba. Ko da wanda kuke zuwa kuke sato yara kuke sassa cikin hijabi, ban yarda da ke ba wallahi. Ga na hijabi har ƙasa. Cire hijabin nan.
Ban gane cire hijabi ba.
Ai sai remove ya hijabi. In kika wari wallahi na tsinka miki bari, na taka ki a gurin nan. Ba za ki cire ba? Baran cire miki. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ni zaka cire wa hijabi?
Baiwa Allah, duk abin da na maki bari na maki ba san mu aka mun.
Ni zaka cire wa hijabi?
Kin san Allah, kin san Annabi, zan faɗa miki abin da baki sani ba. Duk yadda aka yi baba ku tare suka yan mataji da babata.
Ni zaka gani a hanya ka kwaɓe wa hijabi?
Ya haƙuri, sai ki ce min soja take. Ai ni na yarda da sojoji. Sojoji ne fa suke zuwa suke yin yaƙi a cikin jeji. Ana kashe su suna ƙara shiga. Su kuma 'yan sanda 'yan sulhu ne. Muna son 'yan sanda saboda manzo Allah ma ya faɗi sulhu. Su kuma 'yan sanda da ba 'yan sulhu ne. Wallahi zan so miki gore ba.
Ni kake cewa zaka siyo min goruba?
Kai. La hawla wala quwwata illa billah. Inna alaina karkausar.
Me yake faruwa ne ana?
Sabida ɗan iska ne kai, baka da mutunci, wai ni wannan zai gani a hanya yana tare ni?
Me yake sa mai?
Dan Allah, dan Annabi, ku ya haƙuri dan Allah.
Me ka ɗebo?
Ruwa ne.
Ba shi shi ya shanye, ko kuma ka zana masa kofi ya ɗibo min ruwa a ciki.
Thunder fire you, aya. A ka kariya. Your father drink water, my friend.
A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci.
Kai baban tinkiya.